Iyalin gidan Yarin Suru, ɗan Majidaɗi Labbo, ɗan Ɗan Galadima Halir Umaru, ɗan Umaru Ba Katara, Sarkin Gwandu na 10, ɗan Ibrahim Kalilu, Sarkin Gwandu na uku, ɗan Abdullahi Fodiyo.
Saraki Gamjin Kebbi mazan fama, muna gidan ɗan majan ƙasar Gwandu. Matawallen Gabas uban Zainab, Injiniya Ahmad Faruku ɗan baiwa. Saraki Gamjin Kebbi mazan fama, muna gidan ɗan majan ƙasar Gwandu. Matawallen Gabas uban Zainab, Injiniya Ahmad Faruku ɗan baiwa.
Alhamdulillah. Ga dukkan iyalin gidan Yarin Suru, ɗan Majidaɗi Labbo, ɗan Ɗan Galadima Halir Umaru, ɗan Umaru Ba Katara, Sarkin Gwandu na 10, ɗan Ibrahim Kalilu, Sarkin Gwandu na uku, ɗan Abdullahi Fodiyo. Muna cike da farin ciki a wannan rana da yake tarihi ne ya maimaita kanshi. Dangantaka tsakanin masarautar Kabi da masarautar Gwandu daɗaɗɗa ce kuma mai muhimmanci, saboda in ma ana maganar Kebbi State ne, kace ƙasar Gwandu, kace ƙasar Kabi, to sai dai a yi ƙoƙarin cika saura. Ka gama maganar kashi 80 cikin 100. Alhamdulillahi, tun shekaru aru-aru, lokacin Sarkin Kabi Muhammadu Sama da Sarkin Gwandu Shehu da Sarkin Musulmi Hassan ɗan Mu'azu, aka samu yarjejeniyar zaman lafiya a aikace. Aka zo nan aka yi zumunci, har Sarkin Kabi Sama ya sa aka yi su domin nuna abu ɗaya ake tsakanin masarautar Usmaniya ta Sakkwato da Gwandu da nan kuma Kabi. To wannan ita ce ta ɗore har zuwa yanzu da yake Sarkin Kabi a Sama'ila Muhammadu Mera mai martaba ya ga ya dace ya ɗauko ɗaya daga cikin shuhuran matasa da muke da su ƙasar Gwandu, cewa da shi Injiniya Ahmed Umar Faruk, ya ba shi ya karrama shi da sarautar Gamji. To muna alfahari da wannan, muna kuma cikin farin ciki da yake haka ɗin ta kasance, sannan kuma muna godiya bisa ga karamcin da aka yi muna da ɗaga darajar ɗan uwanmu.
Mutanen Gwandu, mutanen Birnin Kebbi, mutanen Kalgo, mutanen Bunza, mutanen Raha, mutanen Argungu.